Da fatan kowa ya tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. A wannan rana muna farin ciki na wannan wata da ya shigo na Ramadan. To alhamdulillahi, a cikinsa ne za mu ba da namu hadiyya akan bayani akan sha'anin abin da shafi lamarin aure. Kashi na biyu, dama mun ba da kashi na farko a cikin fadar asraru, to wannan ma gashi za mu ba da kashi na biyu a cikin Mujarrabatul Asrar. Wannan aure misali wancan na farko duk yadda mutum ya ji, to ga wani hanya kuma. Ita wannan hanyar tana sadar da duk wani wanda ya ji aurensa kamar bai da kyau, bai da daɗi, to akwai adadi da ake so ya yi na rinjayar wannan abin da yake so, in mace ce in namiji. To akwai addu'ansa da kuma adadinsa da za a yi domin cimma abin da ake buƙata. To malamin ya ce, malamin na falaki ya ce akwai hanyoyi da dama akan wurin sha'anin abin da shafi lamarin aure. Idan kana so ka auna aure, sai ka ɗauki sunan matar da kuma sunar namijin wanda ke so ya aure. Wato a taƙaice dai za a ɗauki adadin sunan miji da sunan mata kafin a yi aure kenan. To za a buga da wannan sidiran. To wannan sidiran mun ce za mu ɓoye ta, amma dai ga ta shine wusɗi ce kala biyu na aure. Za a haɗa da 461. To da yawa mun san za su yi nazari akan hakan. To ita ma tana da sirri wannan wusɗa ɗin. Sannan idan ka haɗa da adadin sunan matan da na mijin, za a haɗa da 461, wato 461 kenan. Sannan kuma haɗa da wusɗi na aure, wato 7. Sai a dinga ɗebe tara tara. To abin da ya saura, to za ka ga hukuncinsa akan sha'anin aure ɗin. Ƙala almajiri, wato malamin yana faɗi, idan ka auna aure ka samu adadin lamba 1, to wannan aure mumtadizi ne, wato tsaka-tsakiya, kuma nari ne, wato aure ne wato mai fusata junansu. Sabida haka wannan aure yana da ɗabi'a kamar haka: matar za ta zama mai saurin fushi, kuma wani zubin za a zauna lafiya, wani zubin ba za a zauna lafiya da ita ba. Sannan matar za ta zama mai son mallakar miji, kuma za ta zama mai son jin daɗi a farko, wato a farkon auren za a shiga matsalar kuɗi amma za a fita, ko kuma a tsakiyar auren a shiga matsalar kuɗi amma za a fita, daga ƙarshe kuma za a haifi yara da ita, sai dai zama da ita sai an yi haƙuri. In za a yi addu'ar ta neman rinjaye a kanta, kamar shi namiji kenan, ko kuma in mace ce ke da wannan auren ta nemi buƙatar zaman lafiya ko neman rinjaye a gidan mijinta, to duk ayar da za a karanta, misali in aka samu duk sirrin da za a yi, to duk ayar da za a karanta ko kuma wani wuridi, to ana yi ne akan adadin suna Allahu Alƙaharu. To sai mutum ya rubuta ya nemo adadin Allahu Alƙaharu. Idan kuma mutum bai gane ba sai ya muna magana. To za a sami rinjaye da izinin Allah. Aure na ɗaya kenan. Sannan ƙala almajiri a babi na hukuncin aure lamba ta biyu, malamin ya ce, malamin falaki, in ka auna aure har wa yau ka samu adadin lamba biyu, lamba biyu, wato idan auren na gidan biyu ne, to wannan aure sa'idi ne, wato abin da aka fi so kenan, kuma yana da alkhairi sosai. Malamai ma sukan masa da kirari, malaman hisabi, akan aure na arziki, auren dukiya, da matar da mijin duka za su rayu su dawwama kuma cikin liɗifi. Ba wai rufin asiri ba, a cikin dukiya ne shi wannan aure na biyu. Shi yasa wannan aure ya zama sa'idi. Sai dai matar za ta zama mai yawan mita, wato kishi da son jima'i. Matan kenan za ta kama yawan son jima'i wurin mijinta sosai, kuma za a tara dukiya idan ana tare da ita da izinin Allah. In kuma addu'a za ka yi ta neman rinjaye, kamar kai mijin ka ga babu zaman lafiya, ko macen kin ga babu zaman jin daɗi tsakaninki da miji, amma fa akwai dukiya. To in ɗayan ku na son neman rinjaye akan wannan sha'anin auren, bayan an riga an yi auren kenan, an ga abubuwa na rikici sun ta faruwa tsakanin mata da miji, to idan ɗaya daga cikinsu na son Ya yi addu'an ta neman rinjaye, to duk ayar da zai karanta ko kuma duk sirrin da zai amfani da shi, to za ka yi amfani da ita sai a karanta adadin sunan Allah Al-Wahhabu. Wato in ayan Ƙur'ani ne za a karanta, to ana so a karanta ta adadi sunan Allah Al-Wahhabu, za a samu rinjaye da izinin Allah. In kuma matar ce, idan mata ce za ta yi addu'a akan mijinta, to duk ayar da za ta yi karanta za ta yi amfani da ita ko wani sirri, to sai ta karanta adadin sunan Allah Alganiyu, Alganiyu. Adadin sunan Allah da mata za ta yi amfani da shi don samun rinjaye ɗakin mijinta shine Alganiyu. To za ta samu zaman lafiya da izinin Allah ta'ala. Alhamdulillah. Malamin ya ce kuma babi na uku, hukuncin lamba uku akan sha'anin aure. Ƙala almajiri, malamin falaki ya ce idan ka auna aure ka samu adadin lamba uku, to wannan aure sa'idi ne shi ma. Kaga a bisa wancan kashi na farko da muka akan sha'anin aure, aure na uku muntaji ne. Amma nan saboda wusɗanin da aka ƙara 461, 461, to wannan aure na uku shi da muka ce dama can baya auren waliyai ne, za a samu 'ya'ya na gari. To kaga nan kuma ya zama aure sa'idi. To saboda wannan haihuwan da za a yi, 'ya'yan nan na gari masu tsoron Allah suna iya ceton iyayensu da zuri'arsu baki ɗaya. So sa'idi ne kuma hawa'i ne, kuma aure ne wanda ake yawan husuma. Kaji babban dalilin da yasa zama hawa'i, babu faɗin gaskiya tsakaninsu. Wanga kana iya jin yayi nashi, wannan ma kana iya jin yayi nashi, kuma ba gaskiya ba ne. Amma auren akwai rabo, akwai rabo, misali akwai rabo yana da kyau, yana da alkhairi, sannan kuma akwai rabuwa. Za a yi saki har saki uku, amma za a haihu da ita. Kuma daga ta yi aure za ka ga tana son ta komo. Dalili kuwa wannan auren yana ɗauke da tauraron ramli rayyatul farhi. Kaga rayya ai idan ta juya za ta dawo sa'ili. To kaga dai ko da ta dawo ɗin kuma za ta dawo ma shi wanda ya auren da izinin Allah. Kuma ko da ta dawo zaman dai sai a hankali. Amma sa'idi ne, akwai rabo, akwai alkhairi. To idan kai miji za ka yi addu'a a kanta ta neman rinjaye kamar domin a kori waɗannan matsalolin, to duk ayar da kai namiji za ka karanta sai a karanta ta adadin sunan Allah Al-Maliku. In ita ce kuma za ta yi addu'a a kan neman rinjayen shi sha'anin lamarin zamanta na gidan auren, to duk ayar da za a karanta, za a karanta wannan aya a adadin sunan Allah Al-Hakimu. To za a samu biyan buƙata da neman dukkanin abin da ake so na rinjaya a tsakaninsu. Sannan malamin ya ce, ƙala almajiri, wato malamin falaki ya faɗa babi ta namba ta huɗu. In ka auna aure da wannan sidiran da 461 da kuma ƙarin tushiya bakwai, to aka samu lamba huɗu da sunan macen da sunan namijin. To idan lamba huɗu ne ya fita na auren, wannan aure sa'idi ne shi ma, wato ma'i ne, kaga ruwa kenan ɗabi'arsa. Sabida haka wanda ya yi auren yana da ɗabi'u kamar haka. Aure ne mai alkhairi, matar za ta zama mai tsananin son mijinta, wato matar za ta fi son mijinta, kuma tun farko akwai soyayya kamar yadda muka faɗo can babi na farko akan sha'anin aure ɗin. Sai dai wajen yin auren sai ana ganin kamar wani naka, wato sai an ga in za a baka auren ma sai dun darajar wani naka kai mijin, sannan za a baka auren, a baka auren ita matar. Kuma matar za ta zama mai biyayya ga mijinta, sai dai ana rabuwa amma za ta dawo da izinin Allah. Kuma rabuwar zai kasance akwai sa hannu na iyayenka mata da kuma iyayenta mata, wato husuma ne tsakanin iyaye shi wannan auren. In kuma za a yi addu'a ta neman rinjaye, to duk ayar da za a karanta sai a karanta adadin sunan Allah Al-Latifu. Shi ma adadin na nan, in mutum ya bi zai samu, in bai samu ba sai ya muna magana. In kuma ita ce za ta yi, matar kenan za ta yi don neman zaman lafiya a ɗakin mijinta, To duk ayar da za ta karanta ko sirrin da za a yi, to za a karanta in na sha ne, in kuma na wurdi ne, to zai a karanta adadin sunan Allah Allahu, wato adadin sunan Allah Allahu, to za a sami biyan buƙata da izinin Allah. Sannan babi na biyar akan hukuncin lamba ta biyar, ƙala almajiri, shi dai har wa yau malamin falaki ya faɗa, idan ka auna aure ka samu adadin lamba biyar, to wannan aure mumtajizi ne. Kaga ta nan kuma can farko aure ne sa'idi, to nan kuma hagan shi mumtajizi ne, to za a ba da hujja da ya sa ya zama mumtajizi. To dalili ma'i ne, wato ruwa ne. Dukansu za a same su masu sanyi, su masu ɗabi'ar aure na biyar ɗin, za ka ko za a yi rigima, duk da yake aure ba za a ce babu rigima ba, ko za a yi rigima to mai sauƙi ce. Sabida haka aure ne mai albarka, kuma auren za a tara yara sosai. Kaga can ma an ce akwai haihuwa, sannan 'ya'ya mata za su fi yawa masu kyau. To kuma za a tara yara shi ma wannan da dukiya, kuma ana tare ɗin shi babu rabuwa. Amma matar tana da mita, wato tana da yawan kishi da gardama, dole za ta dinga ma gardama. To in ka kai auren biyar, to ka dinga haƙuri. In za ka yi addu'a a kanta ta neman rinjaye ta zama tana hannunka ita matar, to duk ayar da za a karanta ko kuma wani sirri da za a rubuta ko za a yi wurdi, to sai a karanta adadin sunan Allah Alƙadiru, adadin sunan Allah Alƙadiru. In kuma ita ce za ta yi addu'a, to duk ayar da za ta karanta sai ta karanta ta adadin sunan Allah Alwadudu, to buƙatar ta za ta biya alfarman zatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. A sannan aure kuma lamba ta shida, ƙala almajiru, malamin ya ce ya faɗa babi na shida akan hukuncin lamba shida na aure. In ka auna aure ka samu adadin lamba shida, to wannan aure na hisi ne, subhanallah. Kaga kuma ɗabi'arsa kaga ma'i ne, sabida matar tana da haƙuri, sai dai mijin zai riƙa wulaƙanta ta, amma zama da ita nahisi ne. Kaga suna cikin nahisanci, zama ne, nahisin zama ne, amma za a kuɓuta da izinin Allah. In za a yi addu'a a kanta, to kaga shi ma ya kai addu'a, auren zai zo ya gyaru. To duk ayar da za a karanta shi mijin za a karanta adadin sunan Allah Ar-Rahmanu, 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 adadin sunan da za a karanta kenan in namiji ne. In kuma mace ce take so ta samu neman rinjaye da neman mafita akan wannan auren, to duk ayar da za ta karanta sai a karanta adadin sunan Allah Ar-Rashidu, Ar-Rashidu ko Ar-Rashidu, Ar-Rashidu ko Ar-Rashidu, to buƙatar ta za ta biya da izinin Allah. Sannan babi na bakwai, idan aure, in ji almajiru malamin falaki ya faɗa, in aure ya rage lamba ta bakwai, to in ka auna auren ka samu adadin lamba bakwai, to wannan aure hawa'i ne, mai zulwa jahaini kenan, kuma mumtadizi ne, kaga kuma tsaka-tsakiya ne. Sabida haka matar za ta zama mai saurin fushi, ɗabi'ar auren kenan, mai yawan kishi da son jima'i ita ma, to da son mijinta, sai dai mijin zai mata tsananin so, amma auren yana da alkhairi, zaman akwai alkhairi, za a zauna yau fari gobe baƙi, wato tsaka-tsakiya kenan. Dama an ce mutadizi ne. To da izinin Allah in za a yi addu'a a kan wannan auren don a magance matsalan ta neman rinjaye, duk ayar da za a karanta shi mijin ana amfani da ita, sai a karanta adadin sunan Allah Al-Muntaqimu, adadin sunan Allah Al-Muntaqimu, adadin sunan Allah da za a yi Al-Muntaqimu. In kuma ita ce, to za ta yi adadin duk ayar da za a karanta ko wani sirri, to sai a karanta ta adadin sunan Allah As-Samadu, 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 to buƙatar ta za ta biya da izinin Allah. Sai babi na takwas, in ji ƙala almajiri, in ji malamin falaki, in ka auna aure ka samu adadin lamba takwas, to ka sani wannan aure na hisi ne. Sabida haka matar za ta zama mai gardama da kai, amma za a haihu da ita sai kuma a rabu. Ana samun ci gaba matsakaici tsaka-tsakiya, amma kafin a aure ta iyayen matar za su nuna maka ƙiyayya Amma duk da haka za a yi auren da izinin Allah. In za a yi addu'a a kanta ta neman rinjaye a kan wannan auren, duk ayar da za a karanta sai a karanta ta adadin sunan Allah Al-Mu'izzu, Al-Mu'izzu, Al-Mu'izzu. In kuma ita ce matan za ta yi addu'a akan wannan matsalan auren, to za a karanta duk ayar da za a karanta ko wani sirri sai a karanta adadin sunan Allah Al-Alimu, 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 to buƙata za ta biya da izinin Allah. Sai hukunci na ƙarshe shine hukunci na tara. Idan aka auna auren da wannan sidaran da muka ce, wato 461, 461, da kuma adadi na wusɗi na aure 700, da adadin mata da adadin miji, in ya baka lamba 9 shine aure wanda ba a cika so ba, wa iyazu billahi, shine auren tara. A can baya mun yi bayani auren tara hatta da suturar sawa sai an taimaka wa shi mijin, amma matan tana cikin ludufi. To ƙala almajiri, malamin falaki ya faɗa, in ka auna aure ka samu adadin lamba 9, to ka sani wannan aure na hisi ne kuma nari ne. Kaga bayan zaman shi na hisi mara kyau, to kuma nari ne, za a same su da yawan gardama da yawan fushi. Saboda haka matar za ta zama mai ɗabi'a kamar haka, saurin fushi, amma za a zauna lafiya kuma aure ne mai albarka. To kaji kuma aure ne mai albarka sabida akwai haihuwa. Ok, to alhamdulillah, haihuwan shine albarkan auren. Akwai haihuwan yara masu albarka kuma, amma za a shiga talauci a tsakiya ko yawan faɗa a tsakanin miji da matar, ko matar ta riƙa haɗa ka da ta haɗa ka faɗa da danginka da izinin Allah ta'ala. In mijin ne ya shiga matsalar, addu'ar da zai yi ta neman rinjaye a kanta, to duk ayar da zai karanta ko kuma wani sirri, to zai karanta adadin sunan Allah, adadin sunan Allah shine Assalamu, Assalamu, ko kuma ya karanta adadin sunan Allah Al-Mu'minu. To duk wanda ya ɗauka. In kuma matar ce take son ta juya mijin kamar ta mallake shi ko kuma auren a samu zaman lafiya da rinjaye, to duk ayar da za ta karanta sai ta karanta ta adadin sunan Allah za ta karanta Al-Mu'udi, na za ta karanta Al-Mu'udi, Al-Mu'udi shi za a karanta adadin, buƙatar ta za ta biya da izinin Allah. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, a wannan babin aure kenan da muka kawo kashi na biyu. Domin neman ƙarin bayani da muka ce don sanin waɗannan adadin sunayen Allah da za a karanta na adadin, to a neme mu ta namba ta WhatsApp 080 29 83 46 18, wato 298346 sai 18. To alhamdulillah, daga ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa Rijau, Niger State.